Wajen rarrabuwa, faƙala ta'ala, yake cewa: wala takunu, kar ku kasance, kalladina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarrabu, waktalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan ba su yi saɓanin suka rarrabu sai da shiriya ta zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi. يقول الشيخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله في التعليقات المختصرة على متن العقيدة الطحاوية a shafi na 253 yake faɗa, ya ce: nara ma'ashara ahlus sunnati wal jama'a, muna gani mu taron ahlus sunna, anna listima'a haqqun, cewa haɗuwa gaskiya ne, wal furqatu azabun, kuma rarrabuwa azaba ne. Wal ijtima'u lil ummati, haɗuwa al'umma, alal haqqi, akan gaskiya, rahmatur, rahama ne, wal furqatu bainahum, rarrabuwa tsakaninsu, azabun, azaba ne. Wa hadha min samimi aqidati ahli sunnati wal jama'a, wannan yana daga cikin tsantsar abin da yake aqida ne na ahli sunnati wal jama'a. Fa yajibu al-ijtima, ya wajaba a haɗu, wa nabzul furqa, sannan ya wajaba a yi watsi da rarrabuwa. Ana iya sabawa, amma ba a so sabanin ya zamanto mustamir, ko ana iya yin fada, amma ba a so fadan ya zamanto mai mustamir, ya ci gaba. Tunda ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba an samu saɓani tsakanin su ba, wanda ya kai ga aka ɗauki makami tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren aka yi fada, amma duk duniya ta yarda cewa sabanin su ba saɓani ba ne na son zuciya. Shi yasa Imam Ibn Qayyim ya ce magabata suna saɓani tsakanin su, amma abin da ba sa yi, ba sa zaluntar juna don sun saba. Ni kuma yanzu na saba da kai, ka saba ni ne akan wani abu, shikenan sai ka zalunce ni, ni ma sai in yi, sai in zalunce ka. Haka muke. To magabata ba haka suke. Shi yasa ku kalli khawariju da irin abin da Annabi ya faɗa na hadisi a kansu da umarni a yaƙe su, da sai da na Ali ya gama yaƙar su ya zo tsaya kansu ya ce: wane shaidan ya ruɗe shi, wane ma shaidan ya ruɗe shi. Da aka tambaye shi, aka ce masa kafirai ne wayannan mutanen da kai aka, sai na Ali ya a'a, ai gudun kafircin ne mai yasa suka samu wannan matsala. Aka ce munafikai ne, ya ce a'a, ba munafikai ba ne, domin munafikai la yadhkuruna Allah illa qalila, wayannan mutanen kuma suna karatun Qur'ani da yawa. To me zaka ce a kansu? Sai Sayyidina Ali ya ce: ikhwanuna bagaw alaina, yan uwanmu ne suka yi zalunci akan mu, muka tashi muka yaƙe su. Abin da ya faɗa ke, ya ce ikhwanuna bagaw alaina, yan uwanmu ne suka yi zalunci akan mu, muka yaƙe su. Sannan ku kalla rikicin da ake yi tsakanin ɓangaren sa da ɓangaren Sayyidina Muawiya. Idan aka kashe waɗanda aka kashe tsakanin ɓangaren sa da nan ɓangaren, shi kuma yake tsayawa kan dukkan gawarsu ya musu sallah. Kagan ka ne da ka saba da mutum har ta ka sai ka ce ai kai wuce, ai kai ku tura shi wuta kai a huta. Wa qala ta'ala aidan, Allah ya faɗa muhaddiran, yana mai gargaɗin alfurqa, rarrabuwa, yace: innal ladina farraqu dinahum, wa inda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, kai Annabi baka tare da su, innama amruhum ila Allah, lalle al'amarin su yana wajen Allah, thumma yunabbi'uhum, sannan Allah zai ba su labari, bima kanu yaf'aluna, da abin da suka aikata. Yaqulu Ibn Kathir, Ibn Kathir yana faɗa ya ce hadhihi al-aya, wannan ayar, ammatun, ta game, fi kulli man faraqa dinallahi, a cikin duk wanda ya rabu da addinin Allah, matsalar ta shafe shi. Wa kana mukhalifan lahu, ya zamanto yana saba ma addinin, bi ja'alihi addina, ta yadda ya sanya addini ya zamanto milalan wani hal, wato ƙungiyoyi da kuma hanyoyi. Fa bi hadha al-amal, da wannan aikin ne, ya kunu qad lahiqatul bara'a, zai zamanto na fito na fito ya riske shi, min Allah wa rasulihi, daga wajen Allah da Annabi. Yace wa qad dallat al-aya, wannan ayat ta nuni ala anna ad-dina, cewa addini, ya amuru bil istima, yana umarni ne a haɗu, wa yanha an tafarruq, yana haɗuwa kada, yana hani kada a rabu, wal iktila, da ko saɓani, fi asli din, a cikin asali na addini, wasa'il al mas'alati al usuliyya wal far'iyya, da kuma sauran matsaloli na usuliyya Da kuma far'iyya. Wa hadha tahdhirun min Allah ta'ala, wannan gargaɗi ne daga wajen Allah, li hadhihi al-umma, ga wannan al'umma, hatta la tasluka maslaka al-umam as-sabiqa, ta yadda ba a so ta shiga hanyoyin al'ummar da ta riga ta gabata a baya. Alladhina ja'ahum ad-din, wanda addini ya zo musu, wal bayyinatu, da hujjoji, al-mujib, wanda yake wajabta lijtima'ihim, su haɗu, fa tafarraqu, amma sai su rarrabu, wa talafu, su saɓani, wa saru, su zamanto shiya'an wa ahzaban, wato ɓangare ɓangare da ƙungiyoyi ƙungiyoyi, haka ake. To nan da wajen ne in kana magana ƙungiya, wani kawai sai kalli ƙungiyar Izala, sai ɗauko irin waɗannan ayan, sai ya lafta mata. An gane? Ba shi ake nufi da ƙungiya ba. A'a, abinda kowane mutum ya kudirce yadda zai bauta ma Allah da shi shine ƙungiyar, ko kuwa? Tunda in kana Ahlus sunna kace ƙungiyar ita ce sunna kaɗai, a ka je Nijar ka gani, za ka samu ƙungiyoyi nawa suke da shi na Ahlus sunna. Akwai Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafus salih, kuma ƙungiya ce da haka suka yi mata rijista da gwamnati. Akwai Ihya'us Sunna, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a, ƙungiya ce. Ahlus sunna nawa ne a duniya kuma suna da alaƙa da sunnar Annabi, kuma ba su da alaƙa da ƙungiyar ka, ba su ma santa ba? Ashe ba shi ake magana ba. Shi wannan tsari tsari ne na zamani ya kawo wajen kafa shi, ta yadda ita tsarin gwamnatoci na duniya yanzu ba sa girmama ɗaiɗaikun mutane, amma suna girmama organization. In ba Najeriya ba da ake barin abubuwa, ko nan Nijar ka je ka gani, za ka sha mamaki, ba sa barin abubuwa su tabaka. Saboda yanzu nan duk wanda ya abu wani abu, in yana da alaƙa da wata organization, ran da duk gwamnati ke neman wanda ya abin, in ta nemo organization din, nemo wanda ya abin zai mata sauƙi. Amma in ka zo kai kaɗai ne, ba wanda ya san ka, ka zo kai wani abu, in za a neme ka, to ta ina za a fara? Sai za nake ce wannan duk wanda yake da zafin salafiyanci ya je Saudiya ya gani, ana gama sallah ya miƙe a masallaci ya fara "Inna alhamdulillah", daga ina kake? Ce ai shi ba salafi ne daga Najeriya. Ya ga yadda za su yi da shi. Ba abin da ya dame su da salafiyya, maganin ka za su yi wallahi. Amma in ka zo ƙarƙashin wata ƙungiya, za su saurare ka. In ƙarƙashin wata ƙungiya ce da suka amince cewa ka tashi kai magana, to za su yadda ka tashi kai magana. So saboda haka yana da kyau mutane su gane haka. Ita kanta da suka kafa ta, in ka je corporate affairs ka bincika, za ka ga sun sa sun mata rajista ne ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisi akan fahimtar mutanen kirkin farko. Abin da ke rubuta a CAC kenan, da shi aka yi mata rajista. Da kan mutum ya ce ba zai bi ƙungiya ba, bai yi laifi ba, amma dai ka ce ba za ka bi sunnar Manzon Allah ba, shine babban laifi. Sannan kuma ka gane cewa wani babban malami a nan ƙasar ya yi wani abu, yana karantarwa ne a jami'a, aka je aka same shi, aka ce masa da kai kuskure kana kai kaɗai, gare ya zamanto kai kuskure kana cikin jama'a. So dan kai kuskure kana kai kaɗai, ba wanda zai iya gyara ma kuskure. Amma kana cikin mutane, in kai kuskure, akwai wanda zai iya gyara ma. Shine to saboda haka wannan shine fa alaina jami'an, wajibi ne gare mu an na amala, mu yi aiki, bi wasiyata rabbil alamin, da wasiyar ubangijin talikai, haythu qala fi kitabihi alkarim, yadda Allah ya faɗa ya ce: shara'a lakum min ad-din, Allah ya shar'anta muku addinin da ma wasa bihi Nuhan, shine abin da aka yi ma Annabi Nuhu wasiya da shi, wallazi auhayna ilayka, da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi, da abin da muka yi wasiya da shi ga ainihin wato Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa, sannan da Annabi Isa. Me aka yi musu wasiya? An aqimu ad, su tsayar da addini, wala ta tafarraqu fihi, kada su rarrabu a cikin sa. Wannan muka ce wannan wala ta tafarraqu din ya shafi tun daga al'ummar farko har zuwa tashin alkiyama. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗa ya ce: wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan shine tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi ɗan ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai raba ku da wannan hanyar tawa. Zalikum wasakum bihi, wannan wasiya ce Allah ke muku, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron sa. Wa qad sabata fi Musnad al-Imam Ahmad an Abdullah bin Mas'ud qala, yake ta khatta lana an-nabi khattan, annabi ya ta dogon zane haka.
Sun maƙala, sannan sai ce: hada sabilullahi, wannan shi ta ce tafarki na Allah. Tunda wajen karanta wa annabi, hatta yadda mutane za su gane, sai sa a ja dogon zane. Sun makatta hududan an yamini, ga dogon layi an ja, sannan a zo a ja 'yan ƙananan zane a dama wanda yana zaune da wannan ƙananan layin. Sannan wa an shimalihi, ya zo ya aka ja a hagu ƙananan zane. Sun maƙala, sannan ya ce: hadihi subul, wannan su ne 'yan ƙananan hanyoyi. Ƙala Yazid, Yazid ya ce cewa mutafarriqa, wacce take rarrabe, ala kulli sabilin minha shaytanun, akan kowace hanya akwai shaytan, ya da'u ilaiha, yana kira zuwa gare ta. Thumma qara'a, sannan ya karanta: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan a aikace annabi ya karantar da su, domin annabi Allah ya dora masa aiki biyu: yayi at-tabligu, sannan yayi at-tabyinu, ya isar da saƙon Allah. Bayan isarwa, wajen isarwa kuma yi wa mutane bayanin saƙon. Da haka ballig tana nan. Sannan wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, shi ma wa to wajen bayanin ne, wani lokaci ya bayanin a aikace, wani lokaci ya bayani da baki, wani lokaci ta hanyar ishara ma zai bayanin abin da mutane suke buƙata, kuma ta hanyar isharar ana gane me yake nufi. Wannan duk ya shiga cikin bayanin da annabi. Da haka wa qad marra bina qawluhu ta'ala, faɗin Allah ya wuce mana cewa atiullaha, ku bi Allah, wa rasulahu, ku bi manzon Allah, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, sai ku yi rauni. Shi yasa wannan fatafshalu din fa'us sababiyya ne. Idan kuka yi jayayya, sai wannan isabbaba muku yin rauni, wata zahaba rihukum, sai ƙarfin ku itafi. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma as-sabirina, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ku yana tare da ainihin wato inda suke da haƙuri. Saniyan, na biyu, al-ahadith an-nabawiyya, wa huwa ittiba'u kitabihi al-aziz, shine bin littafin sa mabuwayi, wa hududuhu, da kuma iyakokinsa, wa ta'addubu, da kuma ladabtuwa, bi adabihi, da ladabinsa. Wa amma qawluhu wa la tafarraqu, ya ce fa hada amrun bi luzumi jama'atil muslimina, wannan umarni ne da lizimtar jama'ar musulmi, wa ta'alufu ba'dihim bi ba'd, da kuma haduwar sashen su da sashi. Wa hadhihi ihda qawaidul islam, wa hadhihi ihda qawaidil islam, wannan yana ɗaya daga cikin qawaid na musulunci. Wannan ya zo cikin sharhin Nawawi ala Muslim a mujalladi na 12, shafi da 11. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad an Zaid bin Thabit qala, yake cewa na ji manzon Allah yana cewa: nadarallahu mar'an, Allah ka haskaka fuskan mutumin da sami minna hadisan, ya ji wani hadisi daga gurinmu, fa hafizahu, ya haddace shi, hatta yuballighahu ghayrahu, har sai da ya isar da hadisin ga waninsa. Sai ya ce fa innahu rubba hamil fiqhin, su da wanda ya ɗauki fiqihu, laysa bi faqihin, kuma shi ba faqihi ba ne. Rubba hamil fiqhin, so da yawa da ka ɗauki fiqihu, ila man huwa afqahu minhu, zuwa ga wanda ya fi ka kuma fahimtar addini. Kana iya karantar da mutum, falala ba a hannunka take ba, kuma Allah ya buɗe wa mutum fahimtar karatu ya fita ka. Kakka zo ka ce waye ne, yaushe ya taso, ba nan a gabanmu ya taso ba. To in a gaban ka ya taso sai ko a wannan ita ce matsalar ta shafi mutanen Makka. Suka ga ya Allah zai rasa wanda zai aiko sai maraya wanda babansa bai mutu ya ban masa komai ba? Ga manya-manyan masu kuɗi a Makka, ga Walid ibn Mughira a Ta'ifa, ga Urwatu bin Mas'ud a Sakafi, amma Allah ya rasa wanda zai aiko sai shi? A ba haka ake yi. Kuma na cikin kurakuran da hatta malaman addini suke yi. Yanzu shekaran jiya mun haɗu da wata baiwa Allah, lauya ce mace, akan wani dalili daga cikin dalili mun tattauna irin wannan matsala da ta kakka zo kai wadar kanka ka ɗauka cewa saboda kana karantar da addini duk falala ya zama dole Allah ya tara maka. Ai ba hannunka falalar take ba. Kuma kakka ji cewa za ka iya addini kai kaɗai, wallahi ba za ka iya ba. Tunda annabi bai iya yin addini shi kaɗai ba, Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi. Ka zo ka ce za ka iya addini kai kaɗai, ba za ka iya ba. Kana buƙatar dole wanda sai sun baka gudunmuwa. To wasu wajen ba da gudunmuwan nan, wani za ka ga da an shiga wani ɓangare.
To dole kai a matsayinka na malamin addini kai kamata ka saurare shi, ko kuwa ka jira ya zo maka da bayani, sai ka duba mahangarsa ta addini. To kuma wannan abin yanzu ta ina za a fito masa? Shi yasa za ku ko matsalar siyasa ce, kurakuran da malamanmu suke faɗawa kenan. In matsalar siyasa ta taso, ka nemo 'yan siyasan da tun da aka kafa ta siyasar da su aka fara ta, duk wani sharri da za a kulla sun sani. Da an fara ka ce, to ku wannan abin ya za a yi da shi? Yanzu za su faɗa wa ce, kai malam, abin nan akwai matsala ba, saboda kaji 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 kaji. Amma da kaje ka shiga taka, to abin da ke cikin wajen ba dole ka san tsiyar da aka kulla a wajen ba, amma shi wanda ke ciki ya san abin da aka kulla na tsiyar, shi zai maka bayani ga abin da ke ciki. Ka gani? Sai yake cewa salatu kisalin, da abubuwa guda uku, la yagillu alaihi qalbun muslimin abadan, wato zuciyar musulmi wato bai koshi daga gare su. Ikhlasul amali lillahi, tsarkake aiki dan Allah, abu na ɗaya. Sannan wa munasahatu wulatul amri, da kuma yin nasiha ga shugabanni. Wa luzumil jama'a, sannan da lizimtar jama'a. Fa inna da'awatahum, domin addu'ar su, tuhitu man wara'ahum, tana kiyaye waɗanda, tana kewaye waɗanda za su zo bayan su. Yace fa fi hadal hadisi, a cikin wannan hadisi akwai ila janibin ikhlas al'amal lillahi, akwai janibi na lura da aiki, ikhlasi, gina shi dan Allah. Wannan kalmar al-ikhlasu tun daga ma'anarta ta luga yana nufin keɓance abu ne. Shi yasa Allah ya ce falamma stai'asu minhu khalasu, sai suka keɓanta. Kamar dama mai ikhlasi dama tun farko ya keɓance aikinsa, ba zai yi shi dan kowa ba sai dan Allah. Jiya na magana da yan uwa suka zo, na karfafi wannan abu. Mafi yawanci ko du'atu ne kaga suna rikici ya yawa tsakaninsu, to akwai wanda Allah suke nufi, akwai wanda ba Allah suke nufi. Kuma dama duk sanda aka samu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, to tsakanin dama man yuridu al-akhirah da man yuridu dunya, to tafiyar ba a haɗa. In an fara dole sai an samu matsala. Sannan za ku ga in akwai ikhlasi, Allah ana ake nufi da abu, ko rikici ya zo, kai dan Allah kake, ni dan Allah nake, amma wani dalili ya kawo rikici ya shiga, aka yi saɓani, aka yi fada, aka rabu, gobe jibi za ka ga za a sake dawo a ci gaba da tafiya, dan dama dan Allah ake. Amma ba dan Allah aka haɗa ba, to in aka ja layi to shikenan an ja layi. Shi yasa za ku ga abin da shaidan ya faɗa kenan, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai su kan ba yadda zan yi da su. Ko Annabi Yusuf, daga cikin dalilan da Allah ya kafa cewa ya ƙwace shi, ai ya ce innahum min ibadina al-mukhlasina, saboda yana cikin bayan mu masu ikhlasi. Wannan yasa Allah ya jinjina wa Annabi Musa cewa zkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, a wata ruwayan innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabi. Saboda tsabar ikhlasi ba, matsayin ƙarshe da Allah ke wa ɗan adam a duniya shine annabta. A zo a ce maka ka zo ga annabta, Allah ka ce ga Haruna ake, huwa afsahu minni lisanan. Allah, ga ɗan uwana Haruna, in ma magana ake ya ma fi ni fasaha gurin magana. Mu kuma yanzu idan wani ya cancanta ya abu, ni na cancanta, amma na san wani shine a haƙƙo, shi ya kamata ya tare ƙofa kaza, sai in ce ni zan tara nan, kuma ni zan je in tara can. Kaga saboda Allah ma matsala kenan da ake ta samu. Ka gani? Allah sa ya zamanto abubuwan da muke dan Allah ne. Al'amru bilzumil jama'a, yin umarni da lizimtar jama'a, sannan wa munasahati wulatul umuri, da kuma nasiha ga wanda Allah ya jibinta musu al'amura, su ne shugabanni. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce qawluhu la yagilu ay la yahqidu alaihinna, wato fala yabghadu hadhihi al-khisalu, bai kin wa'annan ɗabi'un, qalbul muslim, zuciyar musulmi, bal yuhibbuhunna wa yardahunna, yana son su kuma yadda da su. Wa qad zakara Ibnu Rajab an ba'da ahli al-ilm, Ibnu Rajab ya faɗa fi ma'ana wa munasahatu wulati al-amri, fa qala, ya ce jama'at jima'u tafsirin nasiha, Abinda ita tattaro tafsiri na nasiha hiya inayatul qalbi, shine kulawar zuciya, lil mansuhi lahu, ga wanda za a yi nasiha gare shi, ka'inan man kana, kowaye shi. Yace wa amma nusul umma, wa amma nusu lil a'immatil muslimina, wa amma nusu li a'immatil muslimina, amma nasiha ga shugabannin musulmi, fa hubbu salahihim, san gyaruwarsu, wa rushdihim, da shiryarsu, wa adlihim, da adalcinsu. Da haka wa hubbu ijtima'ul ummati alaihim, da kuma san al'umma ta haɗu gare su, wa karahiyatu tafarruqil umma, wa karahiyatu iftiraqil umma, da kuma kamar al'umma ta rarrabu, wa tadayyun, da kuma yin addini, bi ta'atihim, da da'a gare su, fi ta'atillahi, a cikin yi abin da yake da'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma qawluhu fa inna da'awatahum tuhitu man wara'ahum, yaqulu Abdul Shaykh Abdul Muhsin al-Badri fi sharhiha, ya ce zikirar hadhihi al-jumla, an ambaci wannan jumla ne ba al khisalati salasa, bayan ɗabi'u guda nawa? Uku. Min al-khisal salas, daga cikin ɗabi'u guda uku. Wa hiya luzum al-jama'at al-muslimina li bayan al-fa'idati allati yastafiduha al-mulazim lil jama'a, dan ai bayanin fa'ida ga shi wanda ya lizumci jama'a zai samu. Wa hiya an yakuna lahu haddun, ya zamanto yana da wato rabo, sannan wa nasibun min da'awatihim, ya zamanto yana da wani ainihin wato ɓangare na da'awarsu, na addu'arsu. Wal ma'ana anna da'awatul muslimina tahdiqu bihim, ma'ana shine addu'ar musulmi tana kewaye su, wa tahuffuhum, sannan tana sauka gare su, min jami'i jawanibihim, daga dukkan ɓangarorin su. Wa man lazama jama'a, duk mutumin da ya ilzamci jama'a, kana lahu nasibun fi da'awatil muslimin as-sadirati, yana da ainihin wato rabo cikin addu'ar musulmi wacce take gangarwa, min afradihim, daga ɗaiɗaikunsu, li'umumihim, zuwa ga gamansu gabaki ɗaya. Wa ya ta'akkadu ahammiyatul istima, yana ƙarfafuwa muhimmancin haɗuwa, wa adamu ikhtilaf, da kuma rashin saɓani, khususan, musamman ma fi hadha, fi zaman fitan, a zamanin fitina. Wa qad aqada an-Nawawi fi sharhi ala muslimin baban bi unwan. Domin bambanci tsakanin Bukhari da Muslim, al-Imam al-Bukhari da ya rubuta Bukhari, shi ya bawa Bukhari da kanshi. Duk wani babi da kaga an kulla a Bukhari, al-Imam al-Bukhari shi ya bawa babu. Amma Muslim da ya rubuta shi, haka ya zuba hadisan, ba shi da babi ko ɗaya bai mai. Al-Imam an-Nawawi shi ya zo ya ɗauki littafin al-Imam Muslim ya masa babi babi. Shine bambancin Bukhari da Muslim. Shi yasa idan al-Imam al-Bukhari ya kulla babi, wallahi wani lokaci idan malamai suka zo, tsallakewa suke su bar hadisin da baban, su ce sun rasa sanin me alaƙar babin da hadisin da Imam Bukhari ya kawo, saboda zurfin fikihu da yake da shi. Yanzu yana fara Bukhari, kitabu bada'il wahayi, yana kawo inna auhayna ilayka, sai ya kawo hadisin innamal a'malu binniyat. Me alaƙar wahayi da niyya? Eh, me alaƙar su? Menene alaƙar wahayi da niyya? Yana da shi? Kaga wannan ƙwaya ce bai da shi. Yana da shi. Cikin littattafan da za su taimaka wa mutum akwai Sirajul Qari ko Sirajul Jami'ul Bukhari na shi Abdullahi Gwandu, balaraban mutanen yamma. Ya karanta Bukhari, ya karanta Fathul Bari na Ibn Hajar daga farko har ƙarshe. Sannan ya zo ya rubuta asraru abinda al-Imam Bukhari littafinsa ya kunsa na sirrukan da ke ciki a baiti 300 da wani abu ya yi shi. Ana samun littafin Sirajul Qari, wata nuska haka za gani, ko Sirajul Jami'ul Bukhari haka za ka gani. To akwai alaƙa tsakani, saboda zai kawo hadisin da ke magana akan Hirakal.
Ga sanin da yawa barkatai.
Kun ga hadisin Hirakal yana da magana da alaƙa da wahayi, saboda cikin tambayoyin da yawa Abu Sufyan a lokacin kafin yin musulunta akwai maganan wahayi. To daga ƙarshe Da ya gama mai tambayoyi, ai ya ce masa, wannan mutumin inda Allah zai kai ni wajen shi, yayin da ku kuke faɗa da shi, ni sai na koma mai riƙe masa Kuma nan gaba wannan mutumin da kuke gani sai ya zama kaza, sai ya zama kaza, sai ya zama kaza.
Duk wanne zaka ce bai san Katsina ba? In akwai wanda ya san Katsina, babu sama da duk cikin dai waɗanda suke abu saboda saboda su ma mulkin tun da aka fara da su
Har yan fada shi na mulki kira su yana musu su bi wannan mutum. Ba lokacin bane suka zabura suka yi wajen ƙofa.
Ake tahiya har aka
Da suka zabura suka yi wajen ƙofa, ya ce, a'a, ku dawo, ku dawo.
To me Ai ana kana cikin abu ayi da kai
Ai na gwada ku ne in ga yadda kuke da riko da addinin ku, kuma kanku yanzu na ga da gaske kuke.
Nawa ake yi kuma?
To shine malamai suka ce dalilin kawo hadisin Yanzu sharaɗar da ake ta saɓani a kan shi, wai shin waɗannan kalmomin da ya faɗa, ya yi imani da Annabi ko bai ba?
Ai wannan daban. Asara kan ku za ta
To akan abin da ya mutu A zuciyarsa, akan shi Allah zai tashe shi gobe alkiyama.
suke yi. Layi bai kawo kanku ba mai martaba ya sa.
Shine alaƙar hadisin da babu.
Duk wanda aka rushe ba wannan
Shine. To ya sai ya ce babu wujubi mulazamati jama'atil muslimina, babin da ke magana wajibcin lizimtar jama'ar musulmai inda zuhurin fitan, lokacin da fitintunu suka bayyana.
Haka ake.
Wa fi kulli halin, a cikin kowane hali. Sannan wata harimin khuruji, da kuma haramcin yin tawaye.
Su ƙananan talakawan su ci ƙarƙashin gwamnati.
min ta'a daga da'a Wa mufaraqatil jama'a, da kuma rabuwa da jama'a.
Amma ka zo ka rushe mai abun, ka rushe wanda ya zo.
Nan ne wasu suka je suka ɗauko su kuma suka sama kansu cewa duk wani wanda zai magana akan shugaba ya ce ya gyara wani abu akan mumbari.
Ai Najeriya ma tun da ake jiha ne ba a taɓa irin wannan ɓannan ba. Tun da an lissafa kusan biliyan 26 Gininnukan da aka ɓata.
To sai su ce masa khawarij. Kuma da sunan salafiya. Asali nasiha ga shugabanni Shine in mutum ya abu yana shugaba, a je a same shi, a zauna da shi, a masa nasiha, shine asali.
Kayan a maido wannan damar. Kuma ma abun wai ba a nan kawai ya tsaya ba, tun da an kusa da wasu 'yan kasuwa.
Amma idan ta'assara al-badalu A asalu, idan asali ya zamanto yayi wahala, To ya saru ila badal, sai a tafi zuwa ga badali.
Ya ƙara raguwa.
Shi yasa al'allamatul Usaimin a littafin shi Liqa'atu Babil Maftuh an mai tambaya akan wannan, ya ba da amsa doguwa.
Dukkan aibin abubuwa yake yanzu ga yana ta cikin hikima.
Ya ce wajen yi wa shugabanni nasiha za a yi la'akari da masalihu da mafasidu. Idan shugaba a yi masa inkari alani
An yi jarrabawa ta famanan
a fili, shi zai sa ya gyara, to a yi masa. In ko zuwa a je a zauna da shi a yi masa nasiha shi da shi, shi zai sa ya gyara, to sai a je a same shi shi da shi, sai a yi masa nasiha shi da shi, sai ya gyara.
Da an yi
Sai suka zo suka sa kansu cewa duk wani malami da ya zo ya hau kan mumbari ya yi magana akan wani shugaba ga wata ɓanna cewa a gyara, sai su ai khawarij ne kawai. Yawa tashhir uyubul umara ala al manabiri, suka ce wannan hada manhajin min manahijil khawarij, wannan manhaji ne daga cikin manhaji nawa? Na khawarij. Wallahi da yawa daga cikinsu wasu na ɗauka sun fahimci karatu, sun gane karatu, sai na tattauna da wasu daga cikinsu wanda man ake ganin sun san karatu, wallahi na gane cewa ba su ma gane abin da suka karanta.
Ne ma kai.
Dan kun san karatu daban, gane addini daban.
Eh, rara ya tahi ya ci ya ci.
Shi annaba abin da ya ce, man yuridullahu bihi khairan, Idan Allah yana nufin ka da alheri, in kai karatu sai ka fahimci
Kai ma je ka.
Wanda suke zuwa ba su da iyayen mu.
Me khawarij?
Nawa muka yi aure?
Na ce musu me khawarij?
Ku ba su kuɗi su ba ku karatu.
Khawarij fa su ne wanda za su tashi su kalli shugaban da wanda ake shugabanta su ce kafirai ne, Su koma gefe, su kaɗai ne musulmi, kuma su halatta jinin kowa.
Ku ba da kuɗi a ba ku ilimi.
Kawo duka ma.
Ko ba su bane khawarij? Ai ku kun ga misalin sa nan ai, ko kuwa ba kun ga misalin sa nan ba? Sun tashi sun ce da shugaban da wanda ake shugabanta duk kafirai ne, kuma sun halatta jinin kowa, sun koma wani guri sun ce su kaɗai ne musulmi. Ai su ne khawarij ai. To wanda ya ƙudirce wannan aƙida shine khawarij. Amma in an samu wani ba wai ya hau kan mumbari ba ya magana ko makami ya ɗauka yana faɗa da gwamnati, in yana neman wani abu ne gwamnati ta bashi, ta ƙi bashi, to wannan ba sunansa khariji ba, wannan sunansa albagi, ɗan tawaye ne. Shi kuma ɗan tawaye za ka ga cewa ba cewa yake shugaban kafiri ba ne, sannan yana da rikici da gwamnati ba cewa yake kafira ba ce, a'a, yana neman wani abu da gwamnati ya kamata ta bashi, ta ƙi me, ta ƙi bashi, sai ya ɗauki makami ce yana faɗa da ita. To an samu wa'annan su ne albagi, jam'insu shine bugatu.
To sai ya zamanto ba sa ma iya bambancewa tsakanin khawarij da albagi. In ba haka ba ko in ka ce duk wanda ya faɗa da gwamnati za ka ɗauki hukuncin khawarij ka bashi, to dole sai ka tura na Aisha da Talha da Zubairu da su sai na Mu'awiya ɓangaren khawarij, don sun yaƙi Sayyidina Ali. Amma sun yaƙi Sayyidina Ali ne da niyyar cewa Sayyidina Ali kafiri ne? A'a. Sun halatta jinin Sayyidina Ali? A'a. Suna da tawili ne kan wani abu na suna neman haƙƙin a kamo waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, a hukunta su, sai su yi masa mubaya. Akan wannan rikici ya faru. Shi yasa ake kiransu alfi'atul bagiya, jama'ar da suka yi wa shugabawa tawaye. To ba sa gane bambanci tsakanin albagi da alkhariji. To da zaran ka gaban nana faruwa a cikin ƙasa ka fito kai magana, sai su makala masa ta ai wannan khawarij ne, bai ma san me khawarij din ba. Allah ya shirye da mu. ثم ذكر تحت هذا العنوان، sannan ya ambata bayan wannan unwanin hadisa Huzaifa, haisu qala, lokacin da yake faɗa ya ce kanan nasu, mutane sun kasance, yas'aluna Rasulullahi anil khairi, suna tambaya annabi, kowa ya zo tambaya me za a samu alheri. Yace wa kuntu as'aluhu an sharri, ni kuma tambaya annaba nake akan sharri. Amma me yasa? Makafata an yudrika ne, saboda ina jin tsoron kada sharrin ya riske ni. Wannan shine alimtu sharra la li sharri ko na san sharri ba dan in yi sharri ba, dan in kiyaye kaina daga sharrin. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullahi, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, da cikin jahiliya muna cikin sharri, kisan kai, caca, zinace zinace, fada akan kabilanci. Fa ja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana da kai da wannan alheri. Fa hal ba'da hadha alkhair min shar? Bayan wannan alherin da muke ciki za a koma kan sharri? Qala na'am, sai annabi ya ce eh. Qultu, sai na ce, wa hal ba'da zalika shar? To bayan wannan sharrin min khairin, akwai alheri? Qala na'am, sai annabi ya ce eh. Wa fihi dakanun, amma fa alherin ba tatacce ba, an gurbata alherin da hayaki. Qultu, sai na ce, wa ma dakanu? To wani irin hayaki ne? Qala, sai annabi ya ce, za a samu qaumun yastannuna bi ghairi sunnati, mutanen da suke bin suna sunnantuwa da sunnar da ba tawa ba, wa yahduna, suna shiriwa, bi ghairi hadi, ba da shiryar da ba shirya ta ba. Ta'arifu minhu wa tunkir. Wani abun in suka yi zaka ga eh, ka san shi yayi daidai da shari'a. Wata tabargaza in aka ɗebo ta, dole sai ka tashi ka masa ta. Yanzu ba ku ga abin da yake faruwa ba kwanan nan na Shehu Iyalai? Eh.
Ba barka da haka, ina wane Ai Malam Ɗanladi ne ciyama.
Ko ba ku san da maganar Shehu Iyalai ba? Eh.
Malam Ɗanladi ne ciyama.
Kawai wani shehu a wajen maulidi har da rantsuwa da Allah yana billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Ibrahim ya zo cikin dare ƙarfe 2:30 ya buɗe fukafukinsa.
Kuma kai
Wallahi da ya buɗe fukafukinsa bai san adadin iya fukafukan shehu ba.
Ina son a yanka man eka.
Shine wani ya bugo mai ya ce aka rama kalla, wato yanzu a cikin shi shehin nan yanzu ya zama wani bajimin mala'ika ne.
Mun gano ka ciyama. Ah, mun gano ka.
Ya ce da ya hau ya zura da shi a guje, ya ce duk duniya bai taɓa ganin jirgin sama mai gudu irin wannan. Kuma ya ce duk garin da aka zo sai ya ɗora su akan katanga. Shi ne cikin masu kwamin wani ya ce to amma ma da ka ɗora ma akan katanga tunani yanzu.
Abin da zan gwaggwada kafin.
Yanzu kwanan nan fa nan kusa da ina ne guru?
Haɗa shi ba haka ba, duk abin da ya kamata.
Nan haka take ko? To wani yana ba da labari kwanan nan, yana cewa mai annaba za su yi wanda su ba za su iya yi ba, mai annabawa za su yi wanda ba za su iya yi ba. Yana nan a wayata. Mai annabawan za su yi wanda ba za su iya yi ba. Ya ce duk fa abin da ake magana fa, idan annabi Isa an zo maganar mu'jiza sa a ce ya tayar da matacce. Ya ce to shi ɗin nan ɗan ƙaramin nan da ake gani, an ce akwai wani shehi ko shehi gibiri masu ke ce eh, to wai an ji sallar jana'iza a wani gari. Shi garin in aka yi mutuwa akwai limamin gawar da dole sai an jira shi. Idan ka kuskura kai sallah shi limamin gawa bai zo ba, to kai kuma ka tabbatar kai ma za a mata ka sallah. Da aka jira, aka jira, aka jira, sai shi wannan shehin ya tashi ya ce a fito da gawa. Ya shiga gaba ya mata sallah. Ana gama sai ga limamin ya zo. Yana zuwa Sai wancan limamin gawan ya hau faɗa, aka ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. Sai shi Shehu Gibriman ya ce masa, ba dai sallah ba, an yi an gama, kuma Allah ya karɓa, kuma za a sake wata. Da ya ci gaba da faɗa, sai ya kalli gawar da aka yi masalla, sai ya ce ke, ya ce gawar ta tashi, an fasa mutuwa ma. Kuma ya ce mutumin da aka dawo da shi duniya har yanzu yana nan, ya san shi, yana ci gaba da harkokinsa. Faƙultu, sai na ce, hal ba da zalika alkhairi min shar? Bayan wannan alherin akwai sharri? Qala na'am. Annabi ya ce za a samu du'atun ala abwabi jahannam, masu kira akan kofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha, duk wanda ya karɓa musu, qadhafuhu fiha, sai sun wurga shi cikin ta. Wanda dai ya san yadda ake kama kifi a fatsa, ai zai gaba a zuwa a je a jefa karfa, sai an nemo wani abinci. Abincin da ake sa shine koto, sai a wurga shi. Kifi ai ba dolo ba ne na ƙarshe da zaka je ka wurga ƙarfe gwangwaran yana kallon shi ba kuma zai kama, ba sai an sa karfen an rufe wani abu ba. To haka ake zuwa wa da mutane da wani abu, amma sai an rufe shi da wani abu. Sai daga nan zai ga abu, zai ɗauka taimaka masa za a yi, da an cafo shi daga ruwa sai tukunya, shikenan. Haka ake. Shi yasa annabi ya ce man ajabahum ilaiha, wallahi da ka amsa musu te sai wuta. Ko kun taba ganin wata da'awa wacce masu yin ta suke yin ta haka kawai? In dan Kala Kato ne zai zo ya saka Qur'ani gaba, ka taba ya ce kai makin Qur'ani.
Kira waya ba ta abu.
Su kuma mutanen mu yan dare ko hadis wala haraj, da maganan waliyai da maganan salati da zikiri da san annabi, da shi suka zo suka lulluɓe bannan. Za su ce maka wannan harkar tasu ba komai daga zikiri sai hailala sai salatin wa, kuma ko na ba karkashi ba shi kadai ba ne. Yanzu ba kuwa kwanan nan wani mara tarbiyya ba a cikinsu yana cewa wallahi idan annabi ya ce kada su yi maulidi, wallahi sai sun yi. Haka yi faɗa. Kuma ya zo ya kawo wata ƙa'ida wai alhurmatu aula min ta'a. Ko yana aka samu wannan ƙa'idar uku, wai malaman su sun faɗa. Sannan wani ya faɗa cikin su ya ce inda annabi zai bayyana ga shehinka, dillan da ka kuskura ka kama annabi ka ƙyale shehinka, to an shafe sunanka daga cikin halara, shikenan. Saboda ka in annabi zai bayyana a gaban ka, to ba ta annabi kake ba, shehinka shine a gaban ka, ba annabi ba. Haka ake. Irin wannan abubuwan muna nan mun tara su, sun fi guda 1000 irin wannan tabargaza. Eh, kwana nan ma na zo na karatu a cikin su da ya zo bayani akan shukuru, ya ce to shukuru ita godiya ga Allah da ka samu kuɗi, to farkon wanda za ka fara tana da shi a duniya shine shehinka, sannan sai mamanka, sannan sai babanka. Maimakon mamanka da babanka su ne wa farko, sannan sai shehinka. A'a, ba su ba ne, shi shehin shi za ka fara tana, shi ne farko. Allah shi ne da mu. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulullah, sifu lana, faɗa mana sifun su. Faƙala, sai annabi ya ce, hum min jildatina, mutane ne irin fatar mu ita ce fatar su. In kai Bahaushe ne sai a samu Hausa, in Balarabe ne sai a samu wa, in kai Kanuri ne sai a samu wanda da yaren wa ya takallamu bi alsinatina. Ba addini kake takama da shi ba, shi ma zai zo nuna maka cewa ya fi ka san addini. Shi ne wa ya takallamu bi alsinatina, harshen da muke magana da shi da sunan addini, su ma da su za su zo. Wani sai na ce, ya Rasulullahi, fa ma tara, to ya kake gani in adrakani zalika, in wannan iske ni? Qala, sai annabi ya ce, talzamu jama'atul muslimina wa imamuhum, ka lazumci jama'ar musulmi da shugabansu. Qultu, sai na ce, fa in lam takul lahum jama'atun wala Imam, in an kai lalacewar da ba jama'a ba kuma shugabancin. Qala, sai annabi ya ce, fa ataz tilkal firqa kullaha, ka nisanci duk waɗannan ƙungiyar, walau an taƙudda bi asali shajaratul, koda za ta kai kana cin bishiya, Hatta yudrikaka al-maut, har sai mutuwa ya riske ka, wa anta ala zalika, kana kan wannan. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya faɗa fi sharhi hadha al-hadisi, ya ce wa fi hadisi Huzaifa, ya ce hadha luzumi jama'atul muslimina, wannan shine lizumtar jama'ar musulmi, wa imamahum, da kuma shugabansu, wujubi ta'atihi, da kuma wajibcin yi masa ta'a, wa in fasaka. Wannan ana nufin lokacin da kuke da shugaba, shugaban ko da fasiki ne, inda musulmi ne, to ku haƙuri da shi. Dan shugabanci da yadda kake ganin sa da lalacewa, shi yasa ko ga ka'ida da Annabi ya sa sai ce illa an taro kufuran bawa, a wasu ruwayo illa an taro ma'asiyatan bawaha, saban Allah a fili wanda ba wanda ya isa ya musu cewa wannan saban Allah ne. To wajen abin da ya shafi ɗaukar makami a yaƙi shugaba, ko da an ga kufuran bawahan, sai da malamai suka sa sharaɗi wajen guda biyar kafin a yi. Duk abin da kuke karanta a littattafan aƙida, za ku ga malamai suna ta cewa ba ma na ganin ɗaukar makami a yaƙi shugabanni. Suna magana abin da ya shafi yaƙi akan harkar duniya. A ni ina riƙe da madafun iko na duniya, kai ka kasa haƙuri, kai ka zo ka ce za ka yaƙe ni akan shi, kai ba sai ka haƙura ba kai ba. Eh, shi ne ya ce wa in fasaka wa amilal ma'asi, ko da ya fasikanci, ya aikata sabo, min akadil amwali, na karɓe dukiyar mutane, wa gairi zalika, da wani wannan. To mu yanzu a Najeriya ba wai ma muna magana abu biyu ko yanzu fa muke buƙata ba, amma ya gagara ba. Shine hanyar da za mu bi ya zamanto da dare da safe da gidanka inda kake zaune zama kana da aminci. Sai na biyu, hanyar da za ka je kai ka nemo abinci ya zamanto ba ta da wahala, tana da sauƙi. Wani abin kaɗai fa ake nema fa ya gagara. Yanzu ku kalla, ko shekaran jiya ba an ce wasu jami'an tsaro wanda suka kai mataki na ASP sun bar Kano ne, ina ganin za su je Zamfara. Tsakanin Katsina zuwa Kano an kashe wajen mutum 11 a cikinsu. To an kashe ASP na 'yan sanda 11, kai ba sai ka shafa ma kanka lafiya ba? Ani kawai na je ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na ce bari mu sake daura damara ta aiki kai, mu dogara ga Allah. To waye zai tsare ka? Wanda ya kamata shi ya tsare ka ya kasa tsare kansa, to ya kuma kake jira zai tsare ka? Babu shi. Wa gairi zalika, da wani wannan, fatajibu ta'atuhu, ya wajaba a yi masa da'a, min gairi ma'asiyatillahi, ba tare da saban Allah ba. Wa fihi, a cikin sa akwai mu'jizatar rasul, mu'jizojin Annabi, dan gashi ya faɗa abu kuma ga abin yana faruwa. Wahiya hadhihi al'umur, suna wa'annan al'amura allati akbar biha, wanda ya ba da labari, wa qad waqa'at kullaha, kuma ta uku duka. Ashe Annabi ya faɗa kuma muna ganin abin da ke faruwa. Qala Abu Shama, ya ce hadithun, qala Abu Sama, ya ce haisu sha'a, haisu ja al'amr, duk inda umarni ya zo bi luzumin jama'a, fal muradu bihi luzumul haqqi, lizumtar gaskiya, wattiba'uhu, da kuma bin gaskiya din. Wa in kana al-mutamassiku bihi qalilan, kura wa'inda suke da gaskiyar yan kaɗan ne, wal mukhalifu kathiran, kura wa'inda suke da yawa suka saba suna da yawa. Yanzu kuka kalli galibin duk inda zaka je, in ka auna ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba, su suke fin yawa? Wanda ba ahlus sunna ba suna fin yawa. To ba a auna yawan mutane a gaskiya da yawan mutane, a'a, ana auna gaskiya ne da dalilin da mutane suke riƙe da shi. Ai alhaq huwa ma kana alaihi sahabatu al-awwal, abin da sahabban farko suke kai, min suhba, na suhbantaka. Wala tunzaru li kasrati ahli al-batil, ba a la'akari da ma'abuta banna ba'dahum, bayan su. Kenan ma'aunin gane gaskiyar shine a auna mutane da Qur'ani da sunna da kuma fahimtar ɗaliban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane? To shi yasa waccan magana da ɗauko muku ɗazu, saboda wannan fitinar tana faruwa a wasu gurare, kuma abun bakin ciki wasu sun je sun shige ta da sunan salafiyanci. Sai ka ga yaro ƙarami sai ya miƙe sai ce Malam Jafar ɗan bida'a ne. Eh, ya ce Malam Albani ɗan bida'a ne. In kai magana sai ce ai sun taɓa cewa a yaƙi gwamnati.
To ko ma sun yaƙi gwamnati, wannan shine dalilin da zai sa su zama 'yan biɗa? Sannan kowane mutum za ka ga akwai zurufin da ya samu kansa yi wannan magana, yanayin da ya samu kansa ya sa wannan magana, akwai dalili. Wannan mun ce musu mutum ya koma cikin sirar sahabbai da kuma ba dai su ba ne ake magana, su ne ma'aunin farko. In ka koma za ka gani cikin tabi'ai kuma wannan yana da yawa, ya ma faru babu iyaka, amma ba wanda ya taɓa miƙa ya kalli wani a cikin su ya ce wani ɗan biɗa ne. Mutum na ƙarshe da Hajjaji bin Yusuf Sakafi ya kashe shine Sa'id bin Jubair. Ai tawaye ya mai, yana cikin wanda suka mai tawaye, suka ɗauki makami suka yaƙi Sa'id bin Jubair. Amma ba da sun yaƙi Hajjaju bane a matsayin cewa kafiri ne, ya yi ridda ya bar musulunci. A'a, inda a ce sun kafarta Hajjaju da duk jama'ar da yake shugabanta, yanzu kun ga aƙida ta kawa da ta shigo su. Kuma Hajjaji bin Yusuf Sakafi da ya kama shi a ya ka Sa'id bin Jubair ya faɗa min cewa bayan ni ba za ka sake kashe kowa. Kuma haka aka yi. Kuma a wannan zamanin da salaf suke ciki, tunda matsala ce zamani ne na tabi'ai, ɗaliban da suke karatu wajen hannun sahabbai, wani malami ne ya taɓa miƙa ya ce Sa'id bin Jubair ɗan biɗa ne dan ya yi wa Hajjaji bin Yusuf Sakafi tawaye? Akwai wanda ya taɓa faɗar wannan? To kawai sai aka samu wasu ƙananan yara yanzu wanda su ma suna buƙatar su yi karatu, sai su miƙe kawai sai ce ai wani ɗan biɗa ne, ai wani ma ɗan biɗa ne, ai wani ma mubtadi'i ne. Kuma abun baƙin ciki, da sunan salafiya suke yin wannan. Yanzu wannan fitinar ta kai kunan ba in ba. Yanzu Aliyu Halabi ya mutu kwanan nan, ɗalibin Al'allamatul Albani ne, amma a wajen su ɗan biɗa ne. Wannan fitinar ta ja yanzu a duniya duk wani malami da ka sani a duniya kana ganin shi shine salafiya, to wasu sun miƙe sun ce ɗan biɗa ne. Abdurrahman Abdulkhaliq ya mutu kwanan nan, akwai wani han muhadara suka yi murna da mutuwar ranar da Alhalik shi Abdurrahman Abdulkhaliq ya mutu. Ɗaliban Al'allamatul Albani wanda suka karatu a gaban shi ya bar duniya ya bar su, yanzu duk duniya ba wanda ba a mai da shi ɗan biɗa ba ne. Abu Isa Kalhoyi ne a ce maka mubtadi, Sheikh Hassan Yaqub a ce maka mubtadi, Muhammad Hassan mubtadi, Abdulsalam a Abu Abdulsalam Bali mubtadi, wane ne wane ne mubtadi, haka ake. An gani? Allah ya shirya da mu. Saboda haka shi yasa kuma sai ka ga mutum ba shi da ma wato abin da ya shafi yan ƙananan kute ba suke karanta. Wani ya yi karatu sai ya shiga ɗaki, sai ya yi karatu ko a ɗakin su, sai ya tullo shi, tun da zamani ne na sai tashi kura kan ba ɗalibai zai tara ba, bai da kowa, ɗaki ko zai shiga shi shi kaɗai ya karatu ko ya cillo shi ya ce wani ɗan biɗa ne, wani ɗan biɗa ne, kawai ya bar da a kowa ya koma gefe ce shi kaɗai ne ahalin sunna salafi, duk duniya ba wani ahalin sunna sai shi, sai jama'a da ɗaliban da suka yarda da shi, su kaɗai ne ahalin sunna. Zai ce maka yana faɗa da ƙungiya, kuma shi ma cikakken ɗan ƙungiya ne. A ƙware mana, ai ba sai ka ayyana kanka ba. Sanda ka koma gefe kai ma da wasu mutane suka ce kai ne jagoran su, wanda ke tare da ku yana tare da daidai, wanda bai tare da ku bai tare da daidai, ai kai ma ƙungiya ne, ai ƙungiya ne ai. Allah ya sa mu dace. Me yake cewa? Wa fi qaulin nabi, a cikin maganar annabi da yake cewa fa tazal tilkal firqa kullaha, yaqulu al-Baihaqi idza fasadat al-jama'a, idan jama'a ta lalace, fa alayka bima kanu alaihi min qabl, to kai riko da abinda suke kan shi kafin wannan lokacin. Yana nufin kawai da kaga al'amura sun rikice, ka koma kawai ka kama Alqur'ani da sunnar annabi akan fahimtar magabata ka yi ne. Wa in kunta wahdaka, ko da kai kaɗai ne, to fa innaka antal jama'a hina idan, a wannan lokacin kai ne jama'a. Haka Imam Al-Baihaqi ya ainihin wato faɗa ko. Wa min al-ahadith allati tahussu ala luzum al-jama'a. Kana nuna lokaci yawo, to ba fa na tashi ba. A yanzu dai ƙarfe nawa ne yanzu? Sauran darasi da to a bari mu ƙara halka ɗaya mu gani inda aka tsaya sai a tashi, amma dai ba za mu bar garin nan ba.